Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Lafazin bara'atun, waɗansu suka ce mubtada ne, amma me yasa za a yi mubtada da kalmar da take nakira ce, wadda ga ka'idar Larabci bayan da za a yi nakira ta zanto mubtada? Wala yajuzu libtida bin nakira ma lam tufit, ka inda Zaidin namira, kamar yadda Ibn Malik ya faɗa. Suka ce e, idan nakira ta zanto mausufa, an siffanta ta, to shikenan, bara'atun ka'inatun min Allah wa rasulihi, bara'a ce, ma'ana barranta kasantacciya, min Allah wa rasulihi, daga Allah da manzansa, ila allazina ahadtum min al-mushrikin, zuwa ga waɗanda kuka ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da su cikin mushrikai. Ma'ana ko isar masa da saƙon cewa Allah ya barranta daga gare su, manzan Allah ya barranta ga barinsu. Dama lafazin bara'a ɗin abin da yake nufi wato ihlalul ismati, kwance dukkan wani aminci ko zaman lafiya tsakaninka da mutum. Da ka ce na barranta daga gare ka, ma'ana kana nufin ne da kai babu taimakekeniya da juna, babu zaman lafiya da juna. To shine saƙon da Allah ya saukar a farkon wannan sura a sanar da mushrikai: bara'atun min Allah wa rasulihi, bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikin. Barranta daga Allah, barranta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ila allazina ahadtum, zuwa ga waɗanda kuka ƙulla yarjejeniyan zaman lafiya da su, min al-mushrikin, cikin mushrikai, cewa daga lokacin da wannan sura ta sauka wannan yarjejeniya ta ƙare, ta yanke, babu ku babu su. Kun fahimta ai? Ila allazina ahadtum min al-mushrikin fasihu fil ardi, ko ce da su ku yi tafiya a ban kasa. As-siyahatu fil ardi shine as-sayru fil ardi, kaiwa da komowa a cikin kasa. Fasihu fil ardi, ko kai ku komo a cikin ƙasa, tafiyar sada zumunci, tafiyar kasuwanci, kowace irin tafiya. Arba'ata ashhurin, nan da wata 4 kawai aka yi muku jinkiri. An gane ku? Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, an ba ku dama na kaiwa da komowa har tsawon wata 4. Amma da wannan wata 4 sun riga sun ƙare, to wannan bara'a ta fara aiki. A duk inda musulmi suka gan ku ya halatta su yaƙe ku. Yanzu an ba ku rara na wata 4, ku kai ku komo duk inda kuke so, duk inda kuke son ku je ku dawo, kasuwanci ko sada zumunci. Amma da zaran wata 4 ta ƙare, to shikenan, an riga an ba ku deadline. Daga wannan lokacin a iya kai muku farmaki, a iya yakar ku. To wannan wata 4 daga wani lokaci za su fara? Waɗansu malamai suka ce sunan Shawwal da Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram. To amma kuma lokacin saukar ayar wato bayan Shawwal din ya riga ya wuce ne. Amma zance da yafi inganci shine a'a, wannan wata 4 lissafinsu zai fara ne daga ranar 10 ga watan Zulhijja. 10 ga watan Zulhijja, kaga daga lokacin ka kidaya wata 4, to shikenan 10 ga watan Zulhijja, ragowar kwana 20 din cikinsa, sannan ga Almuharram, ga Safar, ga Rabiul Awwal. Wato kenan daga 10 ga watan Zulhijja zuwa 10 ga watan Rabiul Thani na shekarar da surar ta sauka. 10 ga watan Zulhijja zuwa nawa? 10 ga watan Rabi'u Thani. In ka lissafa shine zai baka me? Wata 4. Shine fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghairu mu'jizillahi. Kuma ku sani ko din ba ku isa ku tsere ma Ubangiji ba, ba za ku iya fita ƙarƙashin ikonsa da ƙudurarsa da iradarsa ba. Wa anna Allaha mukhzil kafirin, kuma ku sani cewa lalle Ubangiji ta'ala zai kunyata kafirai, zai kaskantar da su. Sai aya ta gaba ta ce mai:
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce ba'athan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Aba Bakrin wa amarahu an yunadiya bi ha'ula'il kalimat. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura sayyidina Abubakar ya zama shine amirul hajji a wata shekara, kuma idan ya je yayi kira da babban murya a tsakankanin mutane da waɗannan kalmomi, kowa ya ji, da mummuni da wanda ba mummuni ba. Kar ku manta, a wannan lokacin musulmai sukan je su yi dawafi, ga su ga kafirai, musulmai na tauhidi, kafirai suna shirka a cakuɗe. Sai aka aika da sayyidina Abubakar dan ya je ya shelanta waɗannan kalmomi guda huɗu. Summa atba'ahu Aliyan, bayan ya riga yayi gaba sai kuma ya bi shi da Aliyu bin Abi Talib. Fa baina Abu Bakarin fi ba'd at-tariq, yayin da sayyidina Abubakar ke wani sashi na hanya kafin ya karasa Makka, idh sami'a rugha'a naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-qaswa, sai ya ji ƙara ko kukan taguwar annabi da ake kira da suna al-qaswa. Tunda ya san taguwar annabi ce da yake yawan hawanta, ta matar raƙumi da yake yawan hawa, da ya ji kukan zai iya ganewa. Sai ji ƙara ko ƙogin wannan taguwa ɗin. Me ya faru? Fa kharaja Abubakar fazi'an, sai sayyidina Abubakar ya fito daga inda yake zaune a firgice, a tsorace. Fa dhanna annahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayi tsammanin annabi ya biyo shi ne da kansa. Idan annabi ya tura ka kuma kafin ka je wurin aiken kuma ya taho da kansa, wannan yana nuna me? Rashin yadda da aiken kenan. Shine abin da ya razanar da Abubakar, tunda ya ji karan taguwar ya ɗauka annabi ne ya taho da kansa. Fa idza huwa Aliyu, sai ya ga Aliyu bin Abi Talib ne akan taguwar da annabi ke hawa. To wannan na nuna kuma falalar Aliyu bin Abi Talib, ya samu dama ya hau abin hawan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai ko gwamnan garin nan ya turo mota a ɗauke ka, ya ce ka zauna a daidai wurin zaman sa, ya zaka ji? Sai kanka ya danyi. Amma taguwar annabi kuma, wace motar gwamna, wane dokin sarki, wane jirgi na shugaban kasa ya kai matsayin taguwar annabi? Babu wannan. Ma'ana Aliyu ya samu falala dan ya zauna inda annabi ke zama. Wannan na nuna falalar Aliyu bin Abi Talib, Allah shi kare da a gare shi. Fa dafa'a ilaihi kitab Rasulillah, yana zuwa sai ya mika masa takarda daga wajen annabi cewa karɓi. Ina fatan kun fahimta. Wa amara Aliyan an yunadi bi haula'il kalimat, wato takaddar abin da ta kunsa, kai Abubakar, aikin da aka yi maka ba a fasa ba, amma an turo Aliyu ku tafi tare dan ku yi wannan aikin tare da juna, ku faɗi waɗannan kalmomi idan kun je Makka kowa ya ji. Fantalaka fa hajja, sai suka tafi suka yi aikin haji. Fa qama Aliyun ayyamat tashrik, Ali bin Abi Talib ya tashi tsaye a kwanakin da ake kira ayyamut tashrik. Waɗanne ne ayyamut tashrik? Su ne 11 da 12 da 13 ga wata, su ne ayyamut tashrik, su ne kuma al-ayyamul ma'dudat. Wa zkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun. To kawo kwanaki ne wanda kowa yana Mina, ba wanda yake da ragowar wani abu da zai a Makka in ba wanda ya jinkirin tawaful ifada ba. Kaga saƙon zai fi isa a wannan kwanaki. Ali bin Abi Talib ya tashi a waɗannan kwanaki, fanada, yayi kira da babban murya, ya ce zimmatullahi wa rasulihi bari'atun min kulli mushrik. Alƙawalin Allah da alƙawalin manzan Allah ya yanke daga kowane mushriki. Duk wani wanda da ya yi alkawali tsakanin shi da manzan Allah na tsagaita wutar yaƙi, daga yau an riga an yanke wannan. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, kuna da dama ku yi tafiya a ban ƙasa, ku kai ku komo har tsawon wata 4, amma daga wannan wata 4 sun wuce fito, ku sani daga yau la yahujjanna ba'da al'ami mushrik. Daga wannan shekarar ba wani mushriki da zai sake zuwa aikin hajji sai mai tauhidi, sai wanda zai ce labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Bayan ko da mushrikan Maka sukan ce labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Wai baka da abokin tarayya sai wani abokin tarayyar da dama naka ne, kai kake mallakarsa da abin da ya mallaka, to shi ma abokin, kaga wannan shirka kenan. Daga wannan aka ce a'a, daga wannan shekarar ba wanda zai sake yin wannan labbaika din irin ta shirka, sai ta tauhidi tsantsa.